أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya bamu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, zai zama 1 ga watan biyu ko 1 ga watan biyu, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445. Hakan ya daidai da 17 ga watan takwas, miladiya 2023, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci da ke nan unguwar Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Wahidi Abdulsalam Bali, Allah ya ƙara masa albarka. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 13 kenan a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan yadda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Wadda kuma muna amfani da wannan tunda muna karatu wannan littafi ta yuna yawo. Shi malam mai littafin akwai wata 'yar uwarsa da Allah ya mata rasuwa a cikin shekaran jiya, shi wannan Wahidi Abdulsalam Bali. Muna masa ta'aziyan, Allah ya gafarta mata, Allah ya haska kabarinta. Mu ma muna roƙon Allah, mu ma an tamu ta zo, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Za mu tashi kan babi da malam ya buɗe, fadlus salatul juma'a, falalan yin sallan juma'a da abin da ke da alaƙa da sallan juma'a. Malam zai kawo hadisai da suke da alaƙa da juma'a da kuma abubuwan da suke tabbatar da cewa wasu alaƙa na kawai, ba zai kawo mai abin da yake da alaƙa na wajabci da sauransu ba. Dama fada'ilul a'mal ne kawai zai kawo, falalan zuwa sallan juma'a da wankan juma'a da sauran abubuwan da ke da alaƙa da juma'a ne kawai zai kawo mana anan. Ba zai kawo wasu abubuwan da ke da alaƙa da tsoratarwa da wasu abubuwan da ke da alaƙa da wannan ba. Malai ce rawal Bukhari an Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: la yaktasilu rajulun yawm al-jum'a wa yatatahharu man istata'a min tuhurihi wa yadhunu min duhunihi aw yamassa min tibin baytihi thumma yakhruju fala yafarriqu bayna ithnatayn thumma yusalla ma kataba lahu thumma yansit idha takallama al-imam illa ghufira lahu ma bainahu wa bayna juma'atul akhirah. Wannan hadisi daga Imam al-Bukhari da ya rawaito daga Salman al-Farisi yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ba wani mutum da zai wanka ranar Juma'a kuma ya yi tsarki a cikin Juma'an nan, ya yi tsarki, ya yi wanka, ya sa turare, ko turaren daga gidansa ko kuma me ya bayan ya yi wankan ya sa turare, in ya sa turare a gidansa ko kuma bayan ya fita ma ya sa, ya fita in ya je masallacin Juma'a bai tsallaka tsakanin mutane da mutane ba. Ba a so in ka zo sallan Juma'a dan ka ga wajen zama a gaba ka ta tsallaka mutane kana wucewa. Musulunci bai son wannan. Manzon Allah baya hana. Ba a so ka dinga tsallaka mutane, ka ce bari dan matsa dan matsa matsa, a ka tsaya inda ka samu, sai ka zanna inda kake ganin zaka samu. Ba a so a dinga tsallaka mutane, ana shiga cikin mutane a ranar sallan, a wajen sallan Juma'a. Manzon Allah ce bai tsallaka tsakanin mutane biyu ba, summa yusalli ma kutiba lahu, sannan yayi nafila gurgurdun iya abin da zai iya yi, yayi sallolin nafila iya abin da yake ganin zai iya yi yayi. Bayan yayi wannan fa, summa yansut idza takallama al-imam, in liman yazo ya fara huɗu ba yayi shiru bare magana ba, kar ya ce kala lokacin da liman yake magana. Duk abin da zai liman zai faɗa kar ya ce komai akan liman, kar ya yi magana akai, ya zanna yayi shiru har sai liman ya idar da huɗu ba, aka zo za a yi sallah tukunna sai a yi sallah. Saboda haka duk wanda ya je masallacin Juma'a in liman na magana na huɗu ba yayi magana, to akwai matsala a ciki wanda za mu ji hadisin. Ba a son a je a yi taɗi ko wani abu, ana son in mutum ya zo liman yana huɗu ba kawai ya yi shiru, ya zanna mai ya saurari huɗu ba, ya saurari abubuwan da limamin zai faɗa da abubuwan da ke da alaƙa da sallah da wa'azi da zai yi wa mutane. Manzo Allah ya ce me bai yi magana ba illa gufira lahu ma bainahu wa bain juma'atul lati bain juma'atul akira, ba ce Allah ya gafarta masa zunubinsa wanda ya wuce na satin da ya wuce.
Juma'ar da yayi na ƙarshe, ba yau ya sake wata ba, to wannan wanda ya sake, to tsakanin wancan juma'an zuwa wannan juma'an Allah ya gafarta masa wannan zunuban da yake tsakani. Kaga wannan me ke gwadawa? In mutum yayi shiru ne bai yi magana ba lokacin da liman yake magana, zai samu wannan lada. Akwai hadisin Abu Hurairah, manzo Allah yake cewa me? Juma'a zuwa juma'a da Ramadana zuwa Ramadana sukan gafarta zunubai da yake tsakaninsu, muddin mutum baya yin kaba'ir. To da sauran abubuwan da malam zai kawo da ke da alaka da wannan. Rawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man tawadda'a fa asana alwudu thumma ata aljuma'a fastami'u wa ansit غفر له ما بينه وبين جمعة وزيادة 3 أيام ومن مس حسيرا فقد لغى. Daga Imam Muslim ya rawaito a cikin littafinsa daga Abu Hurairah yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce duk wanda ya alola ya kyautata wajen alola ranar Juma'a, sannan ya tafi zuwa masallacin Juma'a, yayi shiru lokacin da liman yake magana, yayi saurari huɗu ba, to face Allah ya gafarta masa juma'ansa da ya wuce da wannan juma'an da kuma ƙarin kwanaki guda 3 ma a ciki. Ko da mutum kuma sannan kuma me, amma in mutum bai ɗauki ko da dutse ya jefi wani abu a cikin wasa, misali ko dutse ka ɗauka ka jefi wani kawai da shi, shi ma me za ka iya samun wannan kwanaki ukun babu su. Amma dai ka yi shiru, kar ka yi wasan komi, kar ka yi wani abu daban, ka zanna kawai ka saurari liman abubuwan da yake faɗa da sauran abubuwan da ke da alaƙa da wa'azi da zai wa mutane. Rawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala كان النبي صلى الله عليه وسلم كان أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول: الصلوات الخمسة والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهما إذا اجتنبت الكبائر. Daga Abu Hurairah yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ya kasance na cewa salloli biyar da mutum yake yi, da Juma'a zuwa Juma'a da Ramadana zuwa Ramadana, Allah yakan gafarta zunubai da yake tsakaninsu muddin mutum baya yin kaba'ir. Ai duk wannan mun karanta su a baya, wayannan hadisan duk mun karanta su a baya da suka wuce a babun sallah. Malai ce rawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: man iktasala thumma ata al-juma'a fa salla ma qaddara lahu thumma ansit hatta yafriga min khutbah thumma yusalli ma'ahu ghufira lahu ma bainahu wa bain jum'ati al-akhira wa fadlu thalathati ayyam. Wannan hadisi ma daga Abu Hurairah ya rawaito yake cewa manzo Allah ya ce wanda yayi wanka ranar Juma'a ya tafi zuwa masallacin Juma'a kuma ya je yayi salloli nafila gurgudun abin da Allah ya kaddara masa zai yi, sannan kuma yayi shiru lokacin da liman yake huɗuba, bayan an gama huɗuba aka yi sallah, to Allah zai gafarta masa zunubansa na juma'an da ta wuce da wannan juma'an da kuma ƙarin kwana 3 a ciki da zai samu. Sallan nan kuma mutum ko da zama yayi bayan ya je masallacin juma'a yayi nafiloli ya zanna yana karatun Qur'ani, wannan ma zai samu wannan ladan. Kai ko bai karanta komai ba ya zanna kawai yana cikin sallah ne, haka manzo Allah ya faɗa. Wanda ya zanna a masallaci yana jiran a yi sallah, to yana ana rubuta masa yana sallah ne har zuwa liman ya zo a yi sallah a tafi. Wannan na daga cikin falalar da mutum zai samu muddin kuma alularsa bai karye ba. Yanzu zaman da zamu yi yanzu daga nan misali zuwa isha'i, ana rubuta mana a nafila har zuwa me a zo a yi sallah ne, saboda muna jiran misali muna karatu ma dai lokacin isha din muke jira yayi dan a yi sallah. To wannan na daga cikin abubuwan da ake samu falala na salloli da mutum yake yi guda biyar a rayuwarsa da yake yi yau da gobe, da zai dinga samu na abubuwan da suke da alaƙa da sallolin da yake yi. وروى أبو داود وحسنه الألباني عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يهدر الجمعة ثلاث نفر، رجل هدر يلغو وهو حظه منه، ورجل هدر يدعو فهو رجل دعا الله عز وجل فإن شاء أعطاه وإن شاء منعه، ورجل هدر بأنصت وسكت ولن يتقطع رقبة المسلمين ولن يؤذي أحدا فهو كفارة إلى الجمعة التي تليها وزيادة 3 أيام، وذلك بأن الله عز وجل يقول: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito, Malam Albani ya ce hadisin hasan ne. Yake cewa daga Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kara musu yadda shi da ma'aifinsa, yake cewa manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mutane uku ne suke zuwa sallan Juma'a. Mutum uku ne suke samun su je sallan Juma'a. Na farko wani zai je amma zai yi lagau, zai taɗi kenan. In yayi taɗi shi kenan. Ana masallacin Juma'a liman na huɗu ba, in yayi taɗi shi kenan yayi lagau.
Wa huwa hadduhu minhu, shikenan rabonsa kenan na juma'a. Bai da wani rabo yayi wannan maganganun da yi, shikenan ya tashi a tutar babu.
Maganganu ana huɗuba.
Ana huɗu ba, mutum na huɗu, ana huɗu ba, ana magana, shikenan wannan shine rabonsa. Wa rajulun hadara yad'u fa huwa rajulun, wani kuma ya je ne dan ya haɗu da wani, ko kuma wani ya je ne dan me? Dan ya roƙi Allah wasu abubuwa. Ya je dan ya roƙi Allah, in sha Allahu adahu, in Allah ya so ya bashi, wa in sha manahu, in Allah ya ga dama kuma me? Ya hana shi. Wa rajulun hadara bi ansit wa sakata, wani kuma ya je sai ya shiru, ya zauna ya saurari juma'a, balan bai ce komai ba. Walan ya taqattara iqabal muslimi, bai dafa kafaɗu dukan musulmai ya zanga mai ya tsallaka wannan ya tsallaka wannan ba. Walan yu'zi ahadan, bai cutar da kowa ba. Ko turare ne in ya sa mummuna da zai je cutar da wani zai iya shiga ciki, ko ya ci tafarnuwa kuma ya je juma'a, shi ma ya fada ciki. Duk wani abin da misali ana ganin ciwon zai iya cutar da wani, kai ƙoƙari ka tsallake shi. Barantana ko bakanike ya je juma'a da kayansa duk datti, kaga duk wanda yake kusa da shi ba zai so ya sallah tsakaninsa ba. Mutum ya sa farin kaya zai zo ya je kai kayan sa bakin mai, kaga ba za a tsaya da kai ba. To wannan abin da mutum yayi kaga zai cutar da wani, kaga wannan ba a so. Shi yasa Allah ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu. Shi yasa in kana bakanike ka je kana aikin bakanikancinka, ka je da riganka mai kyau tana nan, lokacin sallah yayi ka cire wannan kayan sai ka sa, in kai sallah sai ka dawo ka cire ka mai da na aiki. Ba wai burgewa ba ne a ce kullum a wai ai ni bakanike ne shike ne zo da kaya dukun dukun ko kyan gani baya da shi. Kan in ya shigo masallacin nan yayi sallah a kafet ɗin nan sai an wanke wajen, so dai bata wa mutane waje. Ko kuka jeri sahu da shi sai ya bata ma kaya, to kaga ya cutar da kai. To wannan mummunan abu ne ba a so. Musulunci baya son irin wannan, saboda zai cutar da wani, haramun ne kuma ka cutar da wanda yake dan uwanka musulmi. Allah zai tuhume ka a ranar tashin kiyama game da wannan. Manzo Allah ce bai cutar da kowa ba, fa huwa kaffaratun ila juma'atul lati taliha. To ga me Allah zai gafarta masa zunubinsa na juma'ar da ta wuce kuma zuwa wannan juma'a da wadda za ta zo, wa ziyadatu salasata ayyami, da ƙarin kwana uku a ciki. Wa zalika bi anna Allah azza wa jalla yaqulu, saboda Allah yana cewa me? Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da kyakkyawa guda ɗaya, Allah ya ce me? Zai ba shi lada 10 kyawawa. Daga 10 kuma za a ninka zuwa 700, daga 700 kuma za a ninka su zuwa me? Malala gashin tinkiya, irgin yara. Za a irga shi to babu ba iyaka, sai a ce malala gashin tinkiya. To wannan ya fi malala gashin tinkiya, san gashin tinkiya an ga dama za a iya irgawa, amma to za a ninka shi zuwa mai ba irge. Allah zai ninka shi iyayen da ya so. وروى ابن حبان وصححه الألباني عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: خمس من عليهن في يوم كتب الله من أهل الجنة: من آد مريدا وشهد الجنازة وسام يوما وراح يوم الجمعة وأتق رقبة. Wannan hadisi Ibn Hibban ya rawaito cikin littafinsa As-Sahih. Mala Albani ya ce hadisin ingantacce ne daga Abu Sa'id al-Khudri, sunansa Malik ibn Sinan al-Khudri, yaddan Allah su tabbata gare shi, yake cewa ya ji manzon Allah yana cewa, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa abubuwa guda biyar wanda ya zo da su Allah zai rubuta shi cikin gidan aljanna. Abubuwa guda biyar in mutum yana yin su Allah zai rubuta shi ɗan gidan aljanna. Na farko shine me? Man ada maridan, wanda ya je gaishe da marar lafiya. Na biyu, wanda ya je shaidi jana'iza. Haƙƙi ne akan musulmi da musulmi dama. Manzo Allah ya faɗa mai haƙƙin musulmi alal muslimi kamsu: raddu salami wa iyadatul maridi. Kaga me? Yin sallama da gaishe da marar lafiya, wa ittiba'il janaiz, da zuwa mai sallar gawansa, wa ijabatid da'wa, in ya gayyace ka cin abinci gidansa ka je, wa tashmiyatul atishi, kuma in yayi attishawa ya gode wa Allah ka gaishe shi. To wannan shine abubuwa guda biyar. Manzo Allah ya ce wanda ya je ga gaida marar lafiya kuma ya shaidi jana'izarsa, wa sama yawman, kuma ya azumi wata rana haka kawai yayi ga dama ya azumi, wa raha yawmil juma'a, sannan kuma yayi sammako ya je masallacin juma'a dan ya je me?
Dan ya je ya sallar juma'a. To duk wanda yayi wannan, manzo Allah barka su tabbata gare shi yake cewa me? Wa ataqa raqaba, ko kuma wanda ya yanta baiwa, wanda ya yanta baiwa. To duk wanda yayi wannan, manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi yake cewa Allah zai rubuta shi yan gidan aljanna. Wannan abubuwa guda biyar din. Na biyar din dai shine ne me zai dan yi wahalan yi, yanta baiwa shine zai dan yi wahala. Amma duk sauran ba wanda mutum ba zai iya yi ba. A rana in ka ga dama zaka iya me zuwa gaishe da marar lafiya, zaka iya zuwa jana'iza, zaka iya zuwa kuma me masallaci juma'a da wuri. Manzo Allah burka su tabbata a gare shi yake cewa wata rana ana zanna majalis, ya ce yau cikin kowa ya gaishe da marar lafiya? Kowa ya shiru. Sai Abubakar ya ce ni ne manzo Allah, na je yau. Ana nan sai manzo Allah ya ƙara cewa yau cikin kowa ya je ya sallaci gawa? Aka yi shiru. Sai Abubakar ya ce na je manzo Allah. Da manzo Allah ya lissafa abubuwa duka ba wanda ya iya faɗa, sai Abubakar ya ce to duk wanda ya tattara wannan to ba wanda ba zai, in dai mutum ya tattara wannan zai shiga gidan aljanna. Saboda Abubakar ya wuce cikin sahabbai, ya wuce su, shi ya tsere sa'a ne ba su cin masa ba. Duk cikin sahabbai ba wanda ya iya cin masa, shi ya tsere musu. Kuma abubuwa ne da ke gwada cewa falalarsa tana gaba da na al'umma. Duk duniya ba wanda manzo Allah a cikin mazaje yake so kamar shi, haka ya faɗa. Saboda haka in ka cutar da shi ka cutar da manzon Allah, in ka ci mutuncinsa ka ci mutuncin manzon Allah, saboda abokin manzon Allah ne. Kuma ba manzon Allah ne ya ce shi abokinsa ba ne ba, Allah ne ya ce abokin manzon Allah ne. Ka gane cewa ma fa abotan ta kai ma Allah ne da kansa ya ce abokin shi ne, ba wai shi. Duk sahabban manzon Allah babu wanda aka kira shi karar abokin manzon Allah ne a me shi ɗayansa sai Abubakar. Allah ya ce me? Idh akhrajahu alladhina kafaru saniya isnaini idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi, iz yaqulu li sahibihi, tuna lokacin da yake ce ma abokinsa la tahzan. Ka bi wannan maganan ka gani a cikin tarihin Abokan da Siddiq, Tamamut Tawfiq fi Sirati Siddiq na babban malami Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Ka je ka gani akalla sai da ya shafi kusan uku da wani abu a fassarar wannan ayan kawai. Iya wannan ayan idh yaqulu li sahibi, sai da ya dinga kawo hanyoyin da ake samun ƙarin abubuwa da ke ciki. Saniya sunaini shine na ɗayan na biyun cikin kaza, sai kawo ma abubuwa bayani, sai ƙara kawo ma wani fa'ida, ya ƙara kawo wani abu, kuma bai maimaita abu ɗaya ba a ciki. Saboda ka gane akwai falala sama da inda kake tunani Abubakar ne Siddiq yake da shi. Allah ya masa baiwa na haƙuri da kuma bin manzon Allah, tare suke, tare suka taso. Manzon Allah ya girme shi da shekara 2, amma abokin shi ne. Da'awar duka tare aka yi, da dukiyarsa aka yi da'awan, aka yi komi. Aka ce manzo Allah ya kasance dukiyar Abubakar yakan yi kyauta da ita ne ga dama ne, kamar nashi ne. Ƙarin abota ya ɗauki aya bashi. Akwai abokan da wannan abokinka ne tare ka taso da komi, kuma ka ɗauki yarka ka bashi. Kaga ai babu abotan da yafi wannan. Kuma tun da ka aura masa yan nan har ya bar duniya ba ku taɓa samun matsala ko sun yi faɗa da ita ya koro ta gida ba, ko kuma ya zage ta wata ran, ko kuma a'a kai kun zanna taɗi har ya gaya ma wani magana da ka ji haushi kace ina aura mai ata kuma ka gaya min bakin magana. Ba su taɓa samun wannan da manzon Allah da Abubakar ba. Hasali abotan ma karuwa ta yi. To ya kake tunani? Akwai abin da ya fi wannan? Shi yasa manzon Allah ya ce kar ka yi aboki da kowa sai mumuni. To yanzu kana ganin manzon Allah ya ce kar ka yi aboki da kowa sai mumuni, kuma shi zai zo ya abota da wanda ba mumuni ba? Tsakani da Allah, in ka ce zai abota da wanda ba mumuni ba, to me ke gwadawa? Kana cewa eh manzo Allah ya faɗa abu kuma ya saba ma abu, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ka tabbatar da wannan abun ba. Malai ce rawat Tirmidhi wa sahahu al-Albani an Yazid bin Abi Maryam qala laqitu Ubadata bin Rafi bin Rufai wa ana mashiyan ila al-jum'ah فقال أبشر فإن قطواكم هذا في سبيل الله. سمعت أبا أنبس يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اقترب قدمه في سبيل الله فهما حرام على النار. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito, Albani ya ce ingantacce ne, daga Yazid ibn Abi Maryam. Shi kuma yake cewa na haɗu da Ubada ibn Rafi bin Rufai, yake cewa yana tafiya zuwa masallacin Juma'a. Sai na ce masa abshir, kayi bishara, fa inna qutakum hadha hazihi, wannan tafiya ka da kake yi nan zuwa masallaci fi sabilillahi ne, kana yi dan Allah ne. Yace lallai ni na ji Aba Ambasa, na ji Abu Ambasa dan Allah su tabbata gare shi yana cewa manzon Allah ya ce duk wanda ya fita ya gaggawa ya tafi da dugadigansa zuwa masallaci, zuwa masallacin nan da ya faɗa baya, ya ce safofu fi sabilillahi, fi sabilillahi yake yi, to haramun ne wuta ta ci jikinsa. To kaga daga nan wani ƙarin falala da ka samu ka tafi zuwa masallacin Juma'a. In ba Juma'a baka da nisa da shi, misali kana nan anguwan zaka je Bahara Academy Juma'a, kar ka je da mota ko mashin, ka yi haƙuri ka je da kafa, ya fi lada. Ko daga nan zuwa Awala ne kana da daman zuwa a kafa, wallahi ka je ya fi lada sama da mutum ya je a mota ko mashin. So tafiyan kafan ya fi lada sama da me abin da ya shafi tafiya a mota ko kuma wani abu. Wa fi riwayatin lil Bukhari an Abdurrahman bin Jubair anna Rasul sallallahu alaihi qala man iktaraba qadamahu abdan fi sabilillahi fatamassahu an-nar. Manzo Allah burka su tabbata gare shi ce babu wanda zai amfani da dugadigansa ya tafi zuwa ga abin da ya shafi na aikin Allah fi sabilillahi, wutar jahannama ta shafe shi, ba zai taba yiwuwa wutar ta shafe shi ba. Farawa Muslim an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kayr yawmin tala'at alaihi shamsu yawm al-jum'ah fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila al-janna wa fihi ukhrija minha wa la taqumu as-sa'ata illa fi yawm al-jum'ah. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya ce ranan da tafi kowanne alheri ita ce ranan da rana ta fito, shine ranan Juma'a. Manzo Allah ya ce a ranan aka halicci me Annabi Adam, a ranan aka shigar da shi gidan aljanna, a ranan kuma aka fitar da shi, kuma a ranar Juma'a ne kiyama za ta tashi. Saboda haka yanzu gobe safiyan gobe asuba in ta yi, dabbobi duka hankalinsu baya kwanci, hankalinsu tashe yake, sai rana ta fito tukuna sun gani. In sun ga rana ya fito ta gabar tukuna sai hankalinsu ya kwanta. Amma dan adam da aljanu shikenan duba ruwansu, kowa ma na ujilarsa, bai tunanin gobe Juma'a. In Allah ya ga dama gobe Juma'a shikenan. Saboda me? Zai iya duka abin da zai faru daga nan zuwa kiyaman, a zuwa har abin ya faru, zai iya yin sa a wannan daga yanzu zuwa asuba din. Allah zai iya dawowa da shi duk lokacin da ke dawo a yi shi ya wuce, kuma gobe ya yi kama. Amma dai da sauran aiki. Saboda me yasa muka ce da saura? Manzo Allah ya ce kiyama ba za ta kare ba, ba za ta tashi ba, sai an samu a doron ƙasa ba masu cewa la ilaha illallah. Kaga mu har muna sallah, ana karanta Qur'ani, ana bautawa Allah. To duk masallaci da kake ganin su da komi ɗin nan, dukkan masallaci da komi zai zama wajen fasikanci ne, wajen sabon Allah ne. Babu komi, duk sabon Allah kawai da ta yi.
Ba musulmai kenan ko?
Babu, ba mai imani ko ɗaya. Saboda Allah zai kawo wata iska mai sanyi, iska mai sanyin nan in ta zo duka doron ƙasa za ta zare ran mumuni. Duk wani mumuni zai sheki wannan iska shikenan. Yanzu da kake jin iskan AC, ai kana jin sa mai sanyi yana shiga jiki, kuma bayan fanka. To haka misali iska mai sanyi za ta zo, Allah zai sa duk wani mumuni ya bar wannan duniya, sai ya zama babu mumuni ko ɗaya. Ƙasa za ta amayar da abin da take da shi dukiya zuwa gaba. Duk wani dukiya da ake samu a duniya yanzu ai a ƙasa ne. Abin da ya fi komi tsada shine zinare misali, shi ma a ƙasa ake tono shi. Tunda zinare da gold shi ya fi komi tsada, kuma shi ɗin ma ina ake tono shi? A ƙasan ne ake tono shi. Ba za ka taɓa jin cewa an yi me an yi an saro zinare a bishiya ko kuma wani abu ba, ko a ciro shi a ruwa, shi ma dai a ƙasa ne, ko a tona dutse a ɗebo shi, ko kuma a tona ƙasa a ciro shi, a ne dan ake cirewa. To duka wannan na tabbatar da cewa Allah da ya ce yana saukar da ruwa arziki ne, to wallahi arzikin ne kuma. Arziki ne ruwa da ake saukarwa. To duk wani dukiya da ke ƙasa Allah zai fitar da ita. Ƙasa za ta yi amayar da abin da take da shi na dukiya. Dukiya zai samu duk kuncin da kake ga misali ake cikin nan da komai, lokacin kuɗi zai samu da inda za ka cire naira biliyan 1 ka ce yau za ka yi sadaka da ita, Sai ka fita da ka zaga Najeriya duka, ba mai iya karɓanta, ba wanda zai karɓi wannan sadaka. In ka zo zai ce masa, ayya, ai jiya da jiya ka zo da nan karɓa, amma yau kan ina ni ma ina wadaci, ina wadace ni ma. Duk wani da kake gani wahala da ake sha na dukiya da komi, wallahi za ka yi yawo da dukiyar duka ka zagaya, babu wanda zai karɓa. Shi yana da ita. Zai ce ma, ayya, an jiya ka zo ne ran karɓa, amma yau kan an riga na wuce wannan layi. Haka zai gama yawo sai dawo ya ajiye, bai da ba wanda zai karɓa sadaka. Haka manzo Allah ya faɗa. Kuma kiyama ba za ta tashi ba, dama manzo Allah da ya faɗa cewa me? Sai Annabi Isa ya zo, sai Dujal ya zo. Dujal da ya riga Annabi Isa, Annabi Isa ya zo ya kashe Dujal, sannan kuma Yajuju wa Majuju za su zo. Duk wayannan abubuwan da a yi kuma sai sun kare tukunna kiyama ta tashi. Saboda haka juma'an da za ta zo gobe ta yi kiyama ta tashi, amma na wani wanda ya bar duniya shikenan kiyamarsa ta tashi. Wanda ya riga ya bar duniya shikenan kamat kiyamatu, kiyamarsa ta tsaya. Duk wanda yanzu zuwa gobe akwai wanda za su bar duniya. Haka rayuwa yake tafiya. Ko jiya ne nake jin maganan wani malami ɗan Makarfi yake faɗan cewa yana ba da labarin wani da daɗewa, shekara 50 ne ko 40 ne, 50 ne da ya wuce ko 40 ko 60 ne da wani abu yake faɗa. Ya ce wani mutum ne ya je wani plaza da aka gina, ya je yana roƙon alfarma a ɗauke shi ƙodago, ana biya naira 13 ne, a naira 15 ake biya kuɗin aikin. Ya roƙi alfarma, kwanansa 2 yana jira, yana roƙon alfarma a ɗauke shi lebur a wajen, ba a ɗauke shi ba sai ranar na ukun aka iya ɗaukan sai yi aiki na yini ɗaya. Sai gashi kuma an zo an same shi ana masa tallan filazan nawa zai siya. Ya ce da aka zo aka masa tallan filazan, sai he da ya zo wajen ya fashe da kuka, ya dinga kuka. Ka ce saboda misali, ya ce wallahi shi ya zo ya roƙi alfarma a ɗauke shi lebur a wannan filazan a lokacin ana gina ta, lokacin ba a ɗauke shi ba, da ƙyar aka ɗauke shi, bayan kwana 3 aka ya roƙi alfarma aka ɗauke shi.
Ana gina ta.
Ya ce yanzu kuma ga shi an zo an masa tallan filazan, yanzu in ya saye ta ma shi bai san ma me zai da ita ba, zai sai in ya saye ta ma bai san ma me zai da ita. A da kuma na da dukiyan, a babu komi a da, yanzu kuma ga dukiyan, amma me in ya saye wajen ma babu na zai da shi. To haka Allah yake abin da ya ga dama. Kar ka taba ganin wani yana dan wani abu, ba dabararsa ba ne, ba wayon shi ba ne, haka Allah ya ga dama. Mai dukiya ma Allah ya ga dama ya jarabe shi. Ka yi roƙon Allah mai Allah ya tabbatar da kai akan imani, ya rufa ma asiri a duniya ka huta. Amma ba kuɗi tara su ba shine arziki ba. Na manzo Allah ce arziki ba shine mai tara kuɗi ba, walakin nan ginan nafs, wadatar zuci. Wani na da dukiya amma bai iya bacci, aikin banza kenan. Duk dukiyan kaga baya da bacci, kaga akwai ƙalubale. Kuma dole ne ya yi baccin, bai sai ce ba zai ba, in ya ce ba zai ba ma wani ciwon ya kama shi. Saboda haka yana da dukiya ba zai bacci ba sai masa allura. Baccin ma in yayi ne awa 3 ko 2. Amma wani talaka yana nan zai iya bacci ko a ina ne zai iya baccin sa har ya makara ma sallah asuba ma.
Allah, akwai abokinmu da ya rasu. Ɗan gidan Yariman Giyaɗe.
Na'am.
Ciwon da Allah ya jarabce shi da shi, shi ma rashin bacci ne.
To ka gani?
Ya kai shekara bai yi bacci ba. Shi ma kamar yadda ka faɗa, sai an mishi allura wataran ya samu minti 5, minti 10.
To. To. To in ya ɗan yi minti
Har ƙasar waje an kai shi.
to misali in yi awa 1 ma kawai ana ganin alheri ne. To kuma akwai hanyoyin da zai iya.
Kuma sanadin rasuwan shi kenan.
To ka gani? To dukiyar da yake da ita misali, dukiyar za ta iya bashi lafiya? Ba za ta iya ba. Waye mai bayarwa? Allah ne. Wadatar zuci shine fa, ba wai ba tara arziki ba. Don haka manzo Allah ya faɗa, laysa gina an kasratul ard walakin gina ginan nafs. Shine abin da yake tafiya. Allah ya ba da sauƙi. Mala ya ce fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhukira yawm al-jum'a فقال فيه ساعة لا يوافقها عبد المسلم وهو قائم يصلي يسأل الله تعالى شيئا إلا أعطاه إياه وأشار بيده يقللها. من ذا الله بركة استبتا أغريشي وانا حديثي daga Abu Hurairah yake cewa ya ce an ambaci ranar Juma'a Wa manzon Allah a gaban shi. Da aka ambata sai ya ce akwai wata lokacin da yake a ranar Juma'a ko wani lokacin da ba wani bawa musulmi da zai tsaya a lokacin yana sallah yana roƙon Allah face Allah ya bashi da abin da ya roƙa. Komin kaɗan ɗinsa, manzo Allah yana nuni da hannunsa haka, komin kaɗan ɗinsa Allah zai bashi. Sannan kuma abin da aka yi ittifaki cewa me shine bayan sallar la'asar, kuma an hana yin nafila bayan la'asar. To ya za a yi? Ko zama kai kana ambaton Allah sallah ce, ka zanna a masallaci sallah ne, karatun Qur'ani ma sallah ne, zikiri ne. Saboda Allah ya kira sallah mai zikiri, wa aqimus salata li zikiri. Saboda haka duk wanda ya tsaya yana masallaci in ya zo ya zanna a wannan lokacin, to Allah yana rubuta cewa yana sallah ne, yana sallah ne har wannan faduwar rana. Kuma duk ittifaqin malamai sun ce bayan la'asar shine lokacin da ake samu, duk da saɓani da aka dinga yi. Wasu suka ce bayan liman ya dan zanna ne kamun ya tashi huɗu ba, tunda ya halatta in liman ya zanna kamun ya miƙe huɗu ba ka yi magana, tunda ya bar huɗu ba. So amma dai wannan lokacin suka ce a, wasu suka ce kuma a kamun sallan juma'a ne, wasu suka ce kaza. Duk dai magana da aka yi ne mai hadisai sun tabbatar da cewa bayan la'asar ne ake samu wannan lokacin. Shine komin kaɗan ɗin abu ka roƙa Allah zai baka, komin yawarsa kuma Allah zai baka, saboda shine mai komi, baya buƙatan komi a wajen kowa ba. Shi Allah bayi shine suke da buƙata wajensa duka. Allah ya ce duka talakawa ne mu, duk wani halittansa talaka ne, shi ke da buƙata wajen Allah. Allah baya bukatan komi. In ka ga dama kar ka bauta masa, in ka ga dama ka bauta masa. Yana da wayanda suke mai wanda yusabbihuna lahum bil-laili wan nahara, suna masa tasbihi dare da rana. La yastakbiruna an ibadati, ba sa yin girman kai da dagawa a wajen bauta masa. Wani mala'ikan tun da aka halice shi ya faɗi ya sujjada, ba zai daga kansa ba har kiyama. Manzo Allah ya ce da ya hau sama babu wajen da zaka ɗora koda yatsanka, babban yatsanka haka, babu, face duk mala'iku ne sun faɗi sun yi sujjada wa Allah. Ba wai yawan mutane, a yawan da suke ciki, inda za ka ɗebe duniya da abin da ke cikin ta ka jefa a sama ta ɗaya, kamar ka ɗauki kobo ne ka jefa a masallacin yanzu ya tara wani abu, to kamar haka ne. Haka kuma sama ta biyu in ka ɗebe da wani ƙasan kasa a can, haka ta uku, haka kuma zuwa sama. To duka bayin Allah halittunsa da komi, mala'iku suna nan suna bauta masa, ba mai saba masa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wani abin da zai baka mamaki, Allah ya halicci mala'iku ƙwaya biyu, kuma kai ɗan adam ɗin ma suna kula da kai. Su ibadansu su kula da kai ne kawai, kuma ba za su taɓa saɓawa ba ma Allah. In kai aiki kyakkyawa wannan zai rubuta, in kai mummuna sai a ɗan jira, in ka tuba sai a bari, in kuma ka tuba ba sai a rubuta mummuna guda ɗaya.
In mutum ya yi mummuna ma ko bai tuba ba, in ya je ya alwala za a wanke wannan.
Eh. Eh, nufi na da wani ƙaramin abu ba, amma ina so nufi na in yayin za a ɗan jira ne, a ɗan jinkirta masa, saboda wai ko zai tuba. In ya tuba ya goge, ba za a rubuta ba. Sannan kuma in yayin ko an rubuta, in ya tuba Allah ya ga dama sai ya goge. Shi yasa Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yasbit wa indahu ummul kitab. Allah yakan sa da manzo Allah yake cewa in wanda yake so a ƙara masa a cikin arzikinsa, a ƙara masa a cikin arzikinsa da shekarunsa, ya dinga sada zumunci. Sada zumunci yana sa a ƙara ma shekarunka. In shekara 100 za ka yi, dama ƙa'ida sai ka sada zumunci. To in baka sada zumunci ba, ba za ka yi ba. Sai wasu ce to ai ya ci karo da ƙaddara. A ce a'a, ai Allah littafin da komai a wajen wa yake? A wajensa yake. Saboda haka mala'iku zai iya gogewa ya canja ma ba su san an goge an canja ba. Zai iya gogewa ya canja, ba su san an goge an canja ba. In ka ga dama yanzu misali ka zo ka ba da sunan abu a kwamfuta a nan, an sa ma a Google cewan namba 15 ne. In ka bar nan minti 2 ya yi yawa kenan, zai iya mai da shi 1500 ko kuma 150. Kawai in ya ƙara zero shi kenan an gama. Kuma baka saka ce a'a nan bankan dai da ka sani su ɗin ne, amma me aka ƙara? Zero ne. Shi ne. To duk wannan na tabbatar da cewa me kuma in ka je can ɗin Kai in ka ce 15 ne, a ce masa a'a, da dai baka gani sosai ba ne, akwai zero ɗin a baya, 150. Sai an ta musu da kai, saboda me yasa? Kai dai a ganin ka 15 ne, to kuma ba a canja ma namban farko ba ko na biyu. So in an canja namban farkon ko na biyu, shine zaka ce an canja ma abin da ka faɗa. In ka ce 15 ne, ya kaga 16, ya ce to eh, abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Amma ka ce 15 ne, sai ka ga 150, sai a ce eh, to hala baka lura sosai ba ne ka ce 15 ɗin, kuma shikenan. To wannan ma ɗan adam kai yanan zai iya, amma barantana kuma abin da Allah yake, Allah ya umarni ma rubutun ko zai ba, shikenan. To duk wannan na tabbatar da cewa me mutum zai iya roƙon Allah a wannan lokacin, kuma Allah zai ansa masa, zai karɓi ibadun shi. Warawa Abu Dawud wa Sahahu al-Albani an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma anna Rasul sallallahu alaihi qala annahu qala yawm al-jum'ah 12 yuridu sa'a la yujadu muslimun yas'alu Allah shay'an illa atahu iyyah faltamisuha akil sa'atin ba'da al-athri. To shi kenan, kaga hadisin ma fitar. Hadisin Abu Dawud, Malam Albani ce ingantacce ne, daga Jabir bin Abdullahi bin Haram, idan Allah su tabbata gare shi, ke cewa manzo Allah ya ce a ranar Juma'a akwai abubuwa guda 12, kuma akwai lokacin da bawan Allah ba zai taɓa gushewa ba, bawa musulmi yana roƙon Allah wani abu a nan face Allah ya bashi. Bai ce iya duniya ba, duniya da lahira, face Allah ya bashi. Sai manzo Allah ce faltamisuha akiru sa'atan, ku neme ta a ƙarshen ini, bayan al-asri, bayan sallar asar. Manzo Allah ce ku neme ta bayan sallar asar, za ku same ta. Saboda haka bayan la'asar ne ake samun wannan lokacin. Saboda wannan hadisi ma kaga karar ya tabbatar da cewa me, kaga babu wannan sabanin sauransu. Wa qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce me, wa rawahu ba'du ahli al-ilmi, ay wa ra'a ba'du ahli al-ilmi, wasu malamai suna gani min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin sahabban manzo Allah wa gairihin da sauransu, anna sa'ata, wannan lokacin, allati tarju fiha ba'da al-asri, wanda ita ce me ake buƙata, ake kwaɗayi, ake samu, ake nema, ita ne bayan la'asar, allati ila an tagriba shamsu, kai zuwa har rana ta faɗi. Wa bihi qala Ahmad, wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaqa. Haka Imamu Ahmad ibn Hanbal ibn Hilal Shaibani da abokinsa Ishaq ibn Rahawaihi, shi ma haka ya faɗa. Dukkansu malamai ne cikin malaman Imam Bukhari, kuma sun yi musharaka wajen karatu tare da su. Da su Abu Dawud din malamin su ne, amma kuma sun yi musharaka da wasu malamai tare da su, sun yi kuma musharaka kuma ɗalibansu ne. Duka wannan falala ce da suka samu. Da ka iya samu, kaga Imamu Ahmad malami ne ga su Bukhari, amma kuma me sun yi musharaka ta wani wajen malami da shi, sun koyi karatu wajen wani malami tare da su. Kamar Ishaq bin Rahawaihi, shi ya dan girme su, shi malamin Imam Bukhari ne, wadda cikin manya-manyan malamansa, wadda kuma duk da an jefe shi da tadlisi, amma duk cikin Bukhari da Muslim littafin babu hadisinsa kwaɗe da yake tadlisi a ciki, babu. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ya ce aksaru ahadisun fi sa'ati allati tarju fiha ijabatu da'wa annaha ba'da salati al-asr wa tarju ba'da zawal shams, ba'da zawal shams. Imam Ahmad ya kara cewa da yawa hadisan da aka rawaito duka mai wannan lokacin shine mai bayan sallar la'asar, kuma ita ce ake ganin mutum in yi addu'a Allah zai karɓa bayan sallar la'asar din zuwa lokacin da mai rana za ta yi zawali ta faɗi. Shikenan abubuwan da ke tafiya akai. Wannan Imamu Turmuzi ne ya rawaito a cikin littafinsa Aljami da ta'alikin da ya yi a ƙarƙashin wannan hadisin ya kawo. Saboda dama shi Imamu Turmuzi yakan kawo hadisi kuma ya kawo fahimtar magabata a kai, bambancinsa da sauran wasu cikin kutubu sitta kenan duka. Saboda akwai kowannensu akwai abin da ya bambanta da na kowa. Bukhari ya fi su inganci, Muslim ya fi sina'a hadithiya, a jera hadisan a waje ɗaya. Abu Dawud ya fi su damuwa da ziyadatu siqat da maganganun fiqhu. Ziyadatu siqat shine me? In hadisi yana da wani ƙarin kalma ko ɗaya ko biyu, fassaran wani kalma a ciki, to zai damu da wannan, ya damu da wannan. Tirmizi ya fi su damuwa da abubuwan da ya shafi mai fassaran hadisan da maganganun malaman fiqhu. Imam Nasa'i ya fi su damuwa da ilal. Sannan Ibn Majah shi kuma abin da ya shafi tafsiri da wasu maganganu a asar, ya damu da wa'annan asarus sahaba.
Ya damu da wayannan. To kowannen su dama akwai abin da ya fifita da wani a cikin su. Ko da Muslim a littafinsa akwai bambanci ka ce ya rawaito a muqaddima da bambanci da as-sahih nashi. Kaman Bukhari ka ce ya rawaito ta'aliqan, to wannan kuma mai dole ka faɗa, ba za ka ce ya rawaito shi musnadan ba. Kaman Tirmidhi shi ba bai da wannan matsalan, amma akwai ilal a cikin littafinsa, a cikin ƙarshen littafinsa akwai ilal, to wannan ba matsala a cikin littafinsa. Amma Imam Nasa'i ma babu. Sannan Imam Ibn Majah shi ma akwai tafsiri muqaddimar littafinsa. In ka ce in ya rawaito a muqaddima, to ba za ka ce ya rawaito ba ko baka shi kai shiru, sai ka ce a muqaddimar littafinsa. Dole sai ka bambance, saboda kowa akwai ka'ida, kowane littafi yana da ka'idan karanta shi. Ba wani littafi da za ka karanta shi bai da ka'ida, yana da ka'ida. Malamai sun faɗi ka'idan da za a karanta a ciki, ko da shi malamin bai faɗa a muƙaddimar littafinsa ba, to amma dai akwai ka'idodin da malamai suka faɗa a kan littafin, dole mutum ya san shi kamun ya karanta littafi. Kamar Qur'ani ne, kaga ba za ka karanta shi baka san tajwidi ba, baka san ka'idodin da ake karanta abubuwa ba, ba mutum ba zai zo karanta shi ba. So haka hadisan da suke da alaka da isnadin da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Malai ce wa rawa Abu Dawud wa sahahu al-Albani an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: khairu yawmin tala'at fihi ash-shamsu yawm al-jum'a, wa fihi khuliqa Adam, wa fihi uhbita, wa fihi tab'asu ilayhi, wa fihi tawbata alayhi, wa fihi mata, wa fihi taqumu as-sa'a, wa ma min dabbatin illa wa hiya muskanun yawm al-jum'a min hina tasba hatta tatla ash-shamsu shafaqatan min as-sa'a إلا الجن والإنس، وفيه ساعة لا يصادفها عبدا مسلما وهو يصلي يسأل الله حاجته إلا أعطاه إياه. قال كعب: ذلك في كل سنة يوما؟ فقلت: بل في كل جمعة. فقال: فقرأ كعب التوراة وقال: صدق النبي صلى الله عليه وسلم. قال أبو هريرة: ثم لقيت عبد الله بن سلام فحدثت بمجلسي مع كعب، فقال عبد الله بن سلام: قد علمت أين الساعة. فقال أبا هريرة: فقلت له: فأخبرني بها. فقال عبد الله بن السلام: هي آخر ساعة من يوم الجمعة. فقلت: كيف هي آخر ساعة من يوم الجمعة وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يصادفها عبد مسلم وهو يصلي، وتلك الساعة لا يصلي فيه؟ فقال عبد الله بن السلام: ألم يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من جلس مجلسا ينتظر الصلاة فهو في صلاة حتى يصلي؟ قال: فقلت: بلى. قال: هو ذاك. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito, kuma Albani ya ce ingantacce ne, daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah ya ce ranar Juma'a ita ce tafi kowace rana alheri da ranar da rana ta fito a cikinta. A ranar Juma'a ne Allah ya halicci Annabi Adam, a ranar kuma aka cire shi a gidan aljanna, ranar kuma ya tuba daga zunubin da ya yi, a ranar kuma ya bar duniya, kuma a ranar Juma'an ne za a tashi kiyama. Manzo Allah ce kuma babu wata dabba a cikin dabbobi face tana cikin kunci, tana cikin wani irin firgici in Juma'a yayi, sai sun ga rana ta fito tukunna. Sannan manzo Allah ya ce me? Lokacin da rana ta fito kuma suna kwaɗayin cewa me kar suna tsoron cewa kar ya zama na me ranar kiyama ne, sai sun ga rana ta fito ta gabar tukunna shikenan. Sai dai aljanu da mutane su ba ruwansu da wannan, su sukan gafala da wannan abubuwa. Wa fi sa'ati, manzala ce kuma a rana akwai wani lokaci la yusadifuha Abdul muslim, bare ba wani musulmi, bawa musulmi da zai dace da wannan lokacin ya tsaya yana sallah yana roƙon Allah abubuwan da yake da buƙata face Allah ya bashi. Ka'abu bin Malik yake cewa me? Zalika fi kulli sana yawman? Shin ko Abu da yake ce masa me, a kowane ranar Juma'a ne ko kuma a shekara ne so ɗaya? Ya ce masa a'a, kowace ranar Juma'a ne, bal kullu juma'a, kowane Juma'a ne. Faƙara Ka'ab at-taura. Ka'ab bin Malik kenan zai zama nan. Yace ai ya karanta at-taura shi, tunda ya riga ya karanta at-taura ya san wannan abun a ciki. Yace ya karanta at-taura ya gani, sai ce sadaqa rasul sallama, sadaqa nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle manzo Allah yayi gaskiya, ya faɗi magana. Yace me? Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ce me? Summa laqitu Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam ma me? Tsohon fada ne, ya san abubuwan da yake me na attaura da abun da ya wuce. Yace sai na ce masa to ba gaji abin da muka yi da ka abu gashi gashi gashi. Sai ya ce eh.
Wannan abun haka ne. Yace qad alimtu ayyata sa'ata hiya. Shin Abu Hurairah ma, to bari mu tambaye ka ma, shin ka san wani ma lokaci, wani a cikin yinin ma wani lokaci ne, a wani time ne? Sai ce a akbirni biha, ka bani labarinta. Kala Abdullahi bin Salam, Abdullahi bin Salam ya ce hiya akiru sa'atin min yawmil juma'a, ya ce ƙarshen ini ne na ranar juma'a. Fa qultu kaifa hiya akiru sa'a? Kuma ya Abu da ya ce ah, to ya za a kuma a ce ƙarshen yini ne na ranar juma'a, kuma min yawmil juma'a ranar kuma karkara su la yusadifu Abdul muslim, kuma manzo Allah ya ce me, ba wani bawa musulmi da zai tsaya a wannan lokacin wa huwa yusalli, kuma yana sallah, wa tilka sa'a la yusalli fiha, kuma wannan lokacin ai ba a sallah, an hana. Kun ga ƙari shi ma maganin da ya ƙara faɗa me cewa me ba a yin sallah a wannan lokacin. Faƙala Abdullahi bin Salam, Abdullahi bin Salam ya ce alan ya ƙuru Rasul sallama, shin manzon Allah bai faɗa ba, ba wani mutum da zai zanna a wajen zama yana jiran sallah face ana rubuta masa yana sallah ne? Sai Abu ya ce eh haka ne. Ya ce to ai shine wannan abin da ake magana. Kun ga ya fassara hadisin da duk abin da yake ciki. Sai ce to ai wannan lokacin shine abin da yake da alaka da shi. Mala ya ce rawa Abu Dawud wa sahahu al-Albani an Uwais bin Abi Uwais qala qala Rasul sallama inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'a fihi khuliqa Adam wa fihi qabida wa fihi nafaqa wa fihi sadaqa safaqa fa aksaru alayya min sala fihi fa inna salatakum ma'ruduna alayya. Qala faqalu ya Rasulullah wa kayfa tu'radu salatuka alayya wa qad aramanta yaqulu balaltu faqala inna Allah azza wa jalla harrama ala al-ardi ajsam al-anbiya. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito daga Uwais bin Abi Uwais, yadda Allah tabbata gare shi, yake cewa manzon Allah, Albani ya ce ingantacce ne, yake cewa manzon Allah ya tabbata a gare shi ya ce ranar da tafi kowanne a cikin yini, a cikin kwanaki, shine ranar Juma'a. A ciki aka halicci Annabi Adam, a wannan ranar ya bar duniya, kuma a wannan ranar aka hura masa rai, a ranar ne kuma mai aka tabbatar da shi a gidan aka fitar da shi. Kuma a wannan lokacin manzala ce me, saboda ku yawanta mun salati a wannan yinin juma'a, da daren juma'a da wayewan garin juma'a, yawanta salati wa manzon Allah. Sai manzon Allah ce me, sahabbai suka ce, mai manzon Allah ce musu ma'aruduna alayya, da a dinga bijiro, ana bijiro min da salatin da kuke mu, duk salatin da kuke mu ana bijiro min da shi. Fa qalu ya rasulullah, sai suka ce manzon Allah ya za a yi kuma ana bijiro ma da ita, kuma bayan ka riga ka mutu, kuma ƙasa ta diddige naman ka babu ita da sauransu. Haka suke nufi. Sai manzon Allah ya ce ai Allah subhanahu ta'ala ya haramta ma ƙasa ta ci jikin annabawa. Inda yanzu da a tona kabarin manzon Allah za a same shi kamar yau aka bisne shi, shekara 1000 da wani abu ba, to za a same shi kamar yau aka bisne shi, saboda Allah ya haramta annabawa ƙasa ta ci jikinsu. Wasu bayan Allah ma ba a cin jiki, ƙasa ba ta cin jikinsu. Duk daɗewa ya ga mai ƙasa ba za ta ci jikinsu. To wannan na gwada mana cewa yin salati wa manzon Allah abu ne mai girma. Amma yin salatin wani irin salati? Wani irin salati ya kamata mutum ya yi?
Ibrahimiyya.
Shin salatin Ibrahimiyya ma in ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, shi ma kuskure ne. Wannan sayyidina din babu inda ta zo. Shi shugabanmu ne, shugaban halittu ne duka. Manzo Allah ce ana sayyidu walad adama bila faqara, ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam duka ba tare da alfahari ba. Amma kuma haramun ne ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, saboda bai faɗi haka ba shi. Duk salati da ya zo, duk ruwayoyi da suka zo, babu ruwaya ɗaya da ta zo da cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ingantacciya, babu ita. Sannan kuma na ji wani abu, wallahi da na ji jikina na bari, da na ji wallahi da na ji jikina na bari, saboda me? Mummunan abu. Wani yana iddi'a'in karatu, yana iddi'a'in ilimi, ya ce wai manzon Allah ya ba ma Shehu Tijjani salatul fati ya karɓa. Ya ce ya yadda da salatul fati da aka karɓa daga wajen manzon Allah da Ahmadu Tijjani ya karɓa ko Muhammadu Bakari. Ya ce ya yadda da ita, amma kuma bai yadda da salatul Ibrahimiyya ba. Yana da kokonto akan salatul Ibrahimiyya, saboda wai malaman hadisi ma sun yi maganganu akan ta, saboda an ce haddasana haddasana, wai ya kamata a bincika tukunna. Shi yanzu ya yadda da salatul fati amma bai yadda da salatul Ibrahimiyya ba, amma baya korewa wai.
Shi dai ya fi yadda da ita saboda me? Ya fi ganin ingancinta. Yanzu dan Allah hankali zai ɗauka manzon Allah ya faɗi abu da bakin shi, wani ya zo ya yi mafarki, ya zo ya faɗi ƙarya, ka yadda da shi ka bar na manzon Allah. Ka je ma gaskiya ya faɗa. Dan Allah akwai wanda suka fi sahabbai shirya? Duk duniya in ka cire annabawa akwai wanda suka kai sahabbai shirya? In ka ce sahabbai ba su kan shari'a, ba su kan hanya na daidai, to wato manzon Allah duk duniya ɗalibansa, ai ya kamata in za ka ba da duk duniya, in za ka ba ma kowane malami ɗalibansa duka, za ka ce sun ci wani matsayin babba da za ka ba su, ko da ya fi ma ƙarfin a ce a ba su professor, a ba su emeritus ne, to ya kamata a ce sahabban manzon Allah su ne za a ba su. Saboda malamin da ya koyar da su, wa ya koyar da shi? Mala'ika Jibril. Manzo Allah kuma ya ce Allah ne ya ladabtar da ni kuma ya kai makura wajen ladabtar da ni.
Wasu in ma ba dan su ba karatun ba zai gangaro mashi.
To ina ma ai duk duniya ba a taɓa yin wani wanda ya kai manzon Allah ba, kuma duk duniya ba a taɓa yin a yanzu daga manzon Allah har kiyama ta tashi, in ba zuwan Annabi Isa da zai zo ba, babu wanda za a yi a ce ɗalibansa ne, ɗaliban manzon Allah wanda suka kai ɗaliban manzon Allah, babu shi, babu su. Manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi. Shi yasa Ibn Hajar yana daga cikin wanda ya irga a cikin sahabban manzon Allah Annabi Isa. Yace Annabi Isa sahabban manzon Allah ne kuma annabin Allah ne. Yace saboda me yasa? Lokacin da manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji ai ya haɗu da shi, kuma zai dawo duniya ai bai mutu ba, tunda ya gan shi ne a matsayinsa yana da rai ya gan shi, saboda haka ya zama sahabin manzon Allah, ya irga shi. Amma ba shi ne magana mafi rinjaye ba. To amma abin da zai baka mamaki, yanzu duk duniya akwai wani karantar wanda ya fi manzon Allah ba da aka tambaye shi game da salatin nan sai da ya yi shiru, daga baya sai ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wani ruwaya Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi. Malamai suka ce in ka ce wallahi yau he na yi salati wa manzon Allah, to in baka yi Ibrahimiya ba wallahi baka yi ba, baka barranta da wannan ƙarya, wannan rantsuwanka baka barranta ba, sai ka yi kafaranta. In ka ce wallahi yau sai na yi salati wa manzon Allah, ya kai salatul fati, wallahi baka yi salati wa manzon Allah ba, wannan rantsuwan tana nan akan ka, sai ka sake ta. Kuma in kai sallah ka karanta salatul fati a ciki, to baka da wannan salatin da kai, babu, aikin banza ne, ba kai salatin manzon Allah ba. Wasu malamai suna ganin wajibi ne yin salati wa manzon Allah a ƙarshen sallah, saboda ka ambace shi a cikin mai tahiyyarka da kai, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, tunda ka ambaci sunansa dole ne me sai ka masa salati. Sai suka ce to ya halatta ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, in ka faɗi haka shikenan, ba ka yi musallami sahabbai da iyalan gidansu da sauran mutane. Amma dai dole ko ka ƙi ko ka so baka isa tahiyya ka canja sunan manzon Allah ba. To wannan hankali zai ɗauka? Wai a ce a'a, wai shi yana ganin ya yadda da wani magana tatsuniya. Amma wani abin da zai baka mamaki, so yanzu dai shi ya yadda da salatul fati. An haifi Shehu Tijjani shekara na 1150 zuwa yau, don Allah daga wannan lokacin abin da ya koma baya, wadda suka mutu ba san shi ba, ba san salatul fati ba, wato salatin su babu duk da suka yi kenan. Wani ma na nan a duniya, na Najeriya, na nan na ibada, na bautawa Allah, wallahi bai san ɗariƙar Tijjaniya ba, wallahi bai san salatul fati ba, salatul Ibrahimiyya ya sani. Shi ma bai da sallah ko duk salatin da ya aikin banza kenan. Ko da ke akwai maganganun da suka faɗa a cikin littattafansu wadda ke da alaƙa da ziga Shehu Tijjani maƙololo wanda ya wuce inda kake tunani, kamar inda Dr. Sani ya kawo cikin littafin Sahazi Hiyal Faida in yasu arahu, ya nakalto magana a littattafan Diwanin Sheikh Ibrahim Inyass da maganganun da ya ziga Shehu Tijjani, yana cewa Shehu Tijjani ya yi zama na wani rayuwa da ake ce mata mai, wanda malaman philosophers suke malaman falsafa suke amfani da shi mai Allahut da annahus. Wannan wasu kalmomi ne guda biyu suke amfani da shi. Lahut shine mai rayuwan allantaka, da annahus rayuwan an adam, annasu sauran mutane. Saboda haka yayi shekara miliyan 1 da wani abu ya yi wannan lokacin shi Shehu Tijjani. Daga baya ya zo ya dawo rayuwar mai annahus, kuma ya ce ku sani fa rayuwar nan da ya yi fa irin kwanaki na Ubangiji ya yi, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu, irin wannan rayuwar ya yi. Tsaban kuzuzutawa da ziga, wannan duk ya saba wa Allah. Wallahi in ka mutu baka yi salatul fati ba, Allah ba zai tuhume ka ba. Amma in ka mutu baka iya salatul Ibrahimiyya ba a sallarka ba ka yi, sai Allah ya tuhume ka akai. Saboda me? Allah bai turo ma wani ne banda manzala. Manzala ya ka turo mana, ba a turo mana wani ba. Kuma ƙarin abu, in dai shi ya yarda shi an tabbatar jika manzon Allah ne, to bai kamata dan an bi kakansa ya faɗa da mutane ba. Eh mana, bartana ma ƙarya ne. Duk nasaba da ka sani, akwai wani malami da ya taɓa bi nasaban wani, wannan nasaban na shi Shehu Tijjani, ya taɓa ba da lokaci duk wani inda ka sani ake da alaƙa da ana cewa akwai zuriyan Ahlul Baiti a wannan wajajen gidajen da suke a duniya a wannan lokacin, duk sai da ya je su ya bincika cewa akwai masu irin wannan sunan ko babu. Ya bincika babu wannan sunan a ciki, babu wannan zuriya, bai da alaƙa da gidan manzon Allah, shi bai da alaƙa da wannan. To kaga duk wannan abu ne yake gwada ma abu ne na ƙarya, na tatsuniya, kuma yana iddi'a'in malinta da sauransu. Ai kaga wani ma zai masa dariya. Allah ya rufa mana asiri, Allah ka raba mu da wannan bala'i. Wala ba bala'i da masifa da yafi wannan. In da ka yi salati, ka yi salati wa manzon Allah, ka yi masa salati a daren juma'a, ka masa salati a yinin juma'a, abubuwa ne masu lada. Wani ya zo ce manzon Allah, zan mai da mafi yawancin sallata rabi da rabi in ma salati, in yi ibada cikin dare. Ya ce in ka dan yi cikin kashi uku zan yi ɗaya. Ya ce in ka ƙara ma da ya fi ma. Ya ƙara, ya ce dan yi rabi, ya ce da, ya ce in kai duka ma, ya ce ba matsala. To duk wannan abu ne mai ke gwada ma mai. Amma in ka zo kai salatul fati, wallahi aikin baban giwa kai, wallahi ba za ka samu lada ba, sai dai zunubi. Ina da yaƙinin wallahi in mutum ya mutu bai iya salatul fati ba, wallahi Allah ba zai tuhume shi ba. Amma wallahi in mutum ya mutu bai iya salatul manzo Allah ba, Allah zai iya tuhumansa, saboda Allah ya turo masa, kuma manzo Allah ya ce ba marowaci wanda za a ambace ni bai mun salati ba. Sannan kuma manzo Allah, mala'ika Jibril ya ce duk wanda aka ambace ka ba a ma salati ba, Allah ya nisan da shi, ya nisa da rahamarsa da shi. To dan Allah, Allah ake so a haɗa mutane da shi ko kuma wani daban? Shi yasa da ke dama abin ta riga ta ƙare yanzu, dole ne kawai ana kame-kame ne. To dole kawai za a ta ƙoƙarin tara mutane kar su fita, ana ta ƙoƙarin tattarewa ne. Allah ya raba mu da fitina, Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Allah muna roƙonka mai kowa mai kuma wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah kar ka bar mu da wayanmu da dabarar mu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. اللهم أنت الله أنت الصمد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أنت إلهنا وأنت معبودنا، اللهم أنت خالقنا وأنت رازقنا، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah muna roƙonka mai kowa mai komai, kar ka bar mu da wayanmu da dabarar mu, ka mana sauƙi a gidajenmu. Allah ka mana sauƙi a rayuwarmu. Ya Allah muna roƙonka ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah muna roƙonka in tamu ta zo, Allah ka karɓi rayuwarmu akan musulunci. Ya Allah kar ka bar mu da wayanmu da dabarar mu, Allah ka mana sauƙi a wannan rayuwa tamu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
Ne ba ku da mai tambaya.